Wata yarinya 'yar wasan kwaikwayo ta yi.
Su mutanen da suka yi auren ba ma daɗin auren suke ji ba. Ni personally na san mutane da yawa da suke ma da na sanin yin auren. Saboda especially ma a ce ma ga mata, meye ne auren ma, me mata ke benefiting akan auren entirely, gaba ɗaya? Na so ba yanzu ne ma zan yi magana ba, but still zan yi shi nan gaba, amma yanzu tunda ina mood ɗin zan yi magana. Me ne yake, me mata ke benefiting akan aure? You know? Maza da dama, maza da yawa suna yin auren ne ba wai ko dan an ce ai aure a raya sunna ba, kawai gani suke yi ai idan sun yi aure kawai sun sami 'yar aiki, sun sami mai dafa musu abinci, sun sami mai wanke musu kaya, sun sami wanda za ta zauna ta haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu. Kawai dai ke dai slave kawai. Maza da dama dalilan da yasa suke yin aure kenan. To a kan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? A kan me?
Amfanin auren kenan, ka yi aure ka haifi ɗa saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunar su, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada har su ma su mutu za su ci gaba da min addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse ba ne, ba reason ba ne. In mutum yana so ya yi aure, kai aurenka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba. You know? Kamar yaya? Baka da tabbacin cewa ma, you know, me zan ce ne ma? Babu certainty, babu. Again kuma, yeah, ga wani comments nan, mentality din kenan dama, that a lot of people have towards children. Oh, ai kawai, I want to give birth to children so that if I die, they pray for me, ko kuma if I'm old, I have someone to take care of me, blah, blah, blah.
Amma yau a ce 'yar musulma a garin musulmai tana cewa me a cikin aure banda bautar da 'ya mace, me a cikin aure banda kaskantar da 'ya mace, a hana ta 'yanci. Wani fa kawai wani ba za ma ka sanya take to ya zaga ba za ka kwatanta shi ba, ya takura ma, ya hana ka abinci, ya ce ba za ka fita ba, rayuwar kan kai auren ma ta fi kyau. So ne mata comment, tace tana karanta, okay, ga wani yayi comment cewa ana aure ko dan a samu zuriya ta miki addu'a. Ka ji addu'a. To banda yan uwa ne, ka duba rashin hankali. Annabi sallallahu alaihi yake kwadaitar da mutane cewa idan dan adam ya mutu ayyukansa sun kare sai abubuwa guda uku. Mafi saukin samu su ne ɗin ɗa na ƙwarai. Amma ita yanzu a magana nan ma bata ko bata san shi ba, ko bata ma ɗauke shi komi ba, tana cewa wai addu'a, in haifi ɗaya min addu'a. Kawai ta yi dariya, a yi min addu'a. Kun gane hatsarin da muke kai? Wata yarinya yar wasan kwaikwayo ta yi, wace magana ce mai hatsari, magana ce da za ta gane cewa wannan al'ummar idan ba ta ɗau mataki ba, to za ta tsinci kanta abin da ba ta yi tsammani ba wallahi. Ba su fara bayyana irin waɗannan miyagun ra'ayin na sukan Allah da manzansa da Ƙur'ani ba, sai da kuka zamanto kuna kallon su kun mai da su mutane. Sai da an faɗi sunanta kowa ya santa. In ba da irin su malam. Amma duk mai bibiyan sha'anin yau da gobe Wallahi akramaka Allahu, mu ma ba kallon su muke ba, amma mu muna karanta labarai. Kuma duk mai ta'amuli da labari a yau a matsayinka mai irin shekaru na, to ba abin da yake rayuwa a duniya da zaka ce baka da ido a kansa. Na farko ma ka cutar da rayuwar taka kai a karan kanka, domin ana sanin sharri dan a kauce mishi. Ita tana ga tawaye, ta samu duniya, har tana iya faɗan dokoki da ra'ayinta da tunaninta, ba ta da damuwar cewa abin da take faɗan nan ya soki koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana sukan Qur'ani. Ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana taɓa dokokin Allah da shi Allah kansa. Ko musulma ce. Waye a cikinmu yake riƙe da gidan aure a matsayin ra'ayin karan kansa?
Babu.
Waye ya ce ai aure?
Allah.
Waye koyar da ake auren?
Allah.
Waye ce aure sunnarsa ce?
Manzon Allah.
Ya ce wanda ya kyamata sunnarsa me?
Bai tare da shi.
Baya tare da shi. Yarinyar nan hira ake da ita, bidiyon na gani, tana cewa aure, ni kuma aure me kuke damuna da aure? Aure in ban da kaskantar da mace, kina da yancin ki, kawai wani ya zo ya kulle ki a gida sai ya ga dama ki fita. Aure in ban da bautar da ya mace, me a cikin aure? Wannan ba fa tana hira da kawarta ba ne, duniya ba take gayawa. Ku duba yadda mutane suke nisa da Alqur'ani. Wa ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna?
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am. Wa ya faɗi wannan ayar?
Allah.
Wa ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum?
Allah.
Wa ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda?
Allah.
Amma yau a ce yar musulma a garin musulmai tana cewa me a cikin aure banda bautar da ya mace, me a cikin aure banda kaskantar da ya mace, a hana ta yanci. Wani fa kawai wani ba za ma ka sanya take to ya zaga ba za ka kwatanta shi ba, ya takura ma, ya hana ka abinci, ya ce ba za ka fita ba, rayuwar kan kai auren ma ta fi kyau. So ne mata comment, tace tana karanta, okay, ga wani yayi comment cewa ana aure ko dan a samu zuriya ta miki addu'a. Ka ji addu'a to banda yan uwa ne. Ka duba rashin hankali. Annabi sallallahu alaihi yake kwadaitar da mutane cewa idan dan adam ya mutu ayyukansa sun kare sai abubuwa guda uku. Mafi saukin samu su ne ɗin ɗa na ƙwarai. Amma ita yanzu a magana nan ma bata ko bata san shi ba, ko bata ma ɗauke shi komi ba, tana cewa wai addu'a, in haifi ɗaya mun addu'a. Kawai ta yi dariya, a yi mun addu'a. Kun gane hatsarin da muke kai? Musulma ce fa wannan, tana kallon tana da policy da tunani da ra'ayi.